فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 20 ga watan Ramadana, shekara ta 1447, wanda yake daidai da 9 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Arafi, a mun tsaya aya ta 43. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 44. Wanada ashabul jannati. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادي أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wanada ashabul jannati ashaban nari, sai 'yan aljanna suka kira 'yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, suka ce haƙiƙa mu mun samu alƙawarin Ubangijinmu ya zamto gaskiya. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin kuma kun samu alƙawarin Ubangijinku ya zamto gaskiya? Qalu na'am, sai su ce eh. Fa'adhana mu'adhdhinun, sai a sa mai shela yayi shela, yayi kira bainahum a tsakaninsu, alla'natullahi 'ala zalimi, sai ce la'antan Allah ta kasance akan azzalimi. Nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari, ‘yan aljanna za su yi kira Idan ba manta ba, a baya mun karanta ayoyi da suke magana akan waɗanda suka yi girman kai, sakamakon su wutan jahannama ne. An gaya musu ina ne gidansu yake. Sannan sai aka sake cewa walladina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha, sai aka ce ulaika ashabul jannati. Waɗanda suka yi aiki, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, su kuma makomansu ita ce aljanna. To kaga yanzu kowane ɓangare an gaya wa kowa wato matsayinsa da kuma gidansa. Yanzu an ɗauki 'yan aljanna an sa su a cikin aljanna. 'Yan wuta an ɗauke su an sa su a cikin wutan jahannama. Allah ka kare mu. To a nan wurin kuma sai 'yan aljanna, shine wanada ashabul jannati. Ai da idan ba ku manta ba, 'yan wuta a tsakaninsu ai sun yi ta yin magana da junansu, kullama dakhalat ummatun la'anat ukta, sun yi ta tsine wa junansu. To yanzu kuma 'yan aljanna ne za su yi magana da me? Da wanda suke cikin wuta. Shine wanada ashabul jannati. 'Yan aljanna za su yi kira, shine annida. Wato kira, idan mutum ya yi kira mai ƙarfi da murya mai ƙarfi, to sai a ce mai annida. Wa idza nadaytum ila salati ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati. Kaga mai kiran sallah yana kira ne da ƙarfi. Idan sun zo magana za su yi magana da ƙarfi. Da suwa za su yi magana? Shine za su yi magana da ashaban nari, su za su kira waɗanda suke cikin wuta. Shi yasa waɗansu malaman tafsiri suka ce idan mai tambaya yi tambaya, tsakanin aljanna da wuta akwai nisa. Wuta a ƙasa ne, aljanna a sama ne. To ya za a yi wanda yake aljanna in yi magana wanda yake wuta ya ji? Sai aka ce to shi wanda zai yi wannan tambayan ko wanda zai yi tunanin nan, to ya kamata ya bambance tsakanin duniya da lahira, ba abu ɗaya ba ne. Aljanna daban, duniya ma me? Duniya ma daban. Duniya daban, lahira me? Daban. Wutan duniya daban, wutan lahira ma me? Daban. To saboda haka aljanna ana yin wani abu da zai saba abin da mutum ya saba gani. Idan sun yi kira, to Allah subhanahu wataala kuma zai sanar da su waɗancan. Shine wadada ashabul jannati ashaban nari. Za su ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. ‘Yan aljanna za su ce mu dai abinda Ubangijinmu ya mana alkawari a duniya cewa idan mun bi shi, idan mun yi imani da shi, muka aikata aiki na ƙwarai, zai saka mana da aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. To sai su ce mu yanzu mun ga aljannar, ba ma gani ba, mun shiga cikin aljannar, ba ma shiga ba, mun ji daɗin aljannar. Allah sa mu na ciki. To lokacin da za su yi kira inna, idan sun kira ‘yan wuta, to ‘yan wuta za su ji, sai su ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin abinda Ubangijinku ya gaya muku gaskiya ne? Qalu, sai su ce ne na'am, eh, gaskiya ne. To yanzu a nan wurin ‘yan aljanna sun yi magana, da suka yi magana sai kuma ‘yan wuta suka ji wannan maganar. To shin yanzu ‘yan aljanna da za su yi wannan maganar, duka ‘yan aljanna ne za su yi wannan maganar da ‘yan wuta? Sannan kuma ‘yan wuta duka ne za su amsa? Sai waɗansu malaman tafsiri suka ce Zahirin ayar shine ‘yan aljanna gaba ɗayansu ne za su tambayi ‘yan wuta, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kuma kun samu alƙawarin da Ubangijinku ya zamto haka ne gaskiya? Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, abin da zai faru shine waɗansu ne za su zamto wakilan wasu. Idan waɗansu daga cikin aljanna suka yi magana, to ya isar, ba wai kowa da kowa ne mai zai yi magana ba. Misali, idan mutanen ƙasar Sumawa misali suka taho garin Misau, suka zo wurin mai martaba sarkin Misau, to abinda za a ce shine mutanen Sumawa sun iso, sai a ce mutanen Sumawa ku shigo. Ma'ana mutanen Sumawa ne gaba ɗayansu suka taho, ko kuma wakilansu ne suka taho? Idan aka ce mutanen Misau sun je Bauchi, sai aka ce wa mutanen Misau, bismillah mutanen Misau ku shigo, ma'ana dukkanin mutanen Misau ne suka zo, ko kuma waɗansu wakilansu ne suka zo? Idan aka zo aka ce 'yan Bauchi sun zo wurin shugaban ƙasa, sai aka ce mutanen Bauchi su shigo, shin gaba ɗayan mu mutanen Bauchi sai ne muka taru muka je, ko kuma waɗansu wakilanmu ne suka wakilce mu? To kaga ashe mutanen da suke wakilci ana iya kiransu da mai da sunan mutanensu. To shine a nan wurin waɗansu ne daga cikin 'yan aljanna za su yi wannan magana, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, za su faɗa, sannan su ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Menene zai sake fito mana da wannan? Shine idan muka koma cikin suratul Saffat, Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. To kaga ɗan aljanna za su taru suna hira a tsakaninsu, suna tattaunawa rayuwarsu na duniya. To suna cikin tattaunawa, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sai wani a cikinsu sai ce kai, wato lokacin da muke duniya ina da wani aboki, amma wannan abokin ba mutumin kirki ba ne. Wannan abokin yana bashi shawari, yana cewa ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai kana cikin wanda suka gaskata za a yi tashin kiyama, kana cikin wanda suke gaskata cewa za a yi tashin kiyama, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Yanzu kai kana ganin cewa bayan mun mutu muka zamto ƙasa, ƙashushuwanmu suka rugurguje gaba ɗaya, kuma yanzu kai kana ganin za a tashe mu har a mana sakamako. Abokin yana me? Yana gaya ma abokinsa a duniya. To shi kuma yana ba wa abokansa da suke cikin aljanna labari. Sai ce qala hal antum muttali'un, ba za ku bi ni mu duba mu ga wutan jahannama ko za mu samu shi ba? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. A lokacin ko yana leƙawa wutan jahannama sai ya hango wannan abokin nashi a tsakiyar jahannama. Allah ka kare mu. To kaga anan kaga wanada ashabul jannati ashaban nari kenan, an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. Lokacin yana gani sai ce to yanzu kai, qala tallahi in kitta la turdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Sai ka Allah fa ya kiyaye ni, yanzu fa da na bi ka ba ni ma da na shiga wuta fa. To nan kuma sai su fara cewa afamana li mayyiti, shikenan ba za mu sake mutuwa ba. In aljanna suna faɗa ba za mu sake mutuwa ba, shikenan illa mautatan ula wa ma nahnu bi'adzabin. Shikenan yanzu daga mutuwan da muka yi na farko a duniya ba za mu sake mutuwa ba, suna jin daɗi. Yanzu shikenan mu yi duk abin da muke so, ba za a azabtar da mu ba. Ai kaga da daɗi ai. A ce yau Mutum ya kai wani matsayi wanda cewa mai yanzu yana da kwanciyar hankali cewa shi fa yanzu duk abin da ya yi ba maganin kuma hisabi, ba maganin wuta. Ai akwai daɗi ai. Allah ka samu. To shine wannan abin da zai faru. A wani wuri za su ce afa sihirun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Za ce ku shiga cikin wuta, ‘yan wuta. Yace fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Za a tambaye su, shin abinda kuka samu na Ubangijinku ya zamto gaskiya? Qalu, sai su ce na'am. A wani riwayar na'im, duka ana iya faɗa. Kuka ce na'am, kuka ce na'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yaƙin Badar, a lokacin akwai waɗansu daga cikin kafirai wanda aka kashe su a yaƙin Badar. Daga cikinsu akwai Abu Jahal, akwai Utba bin Rabi'a, akwai Shaiba bin Rabi'a, wanda aka kashe su a yaƙin Badar. To washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je wurin da aka rarrafe su, sai yana kiransu, sai ce ya Utba bin Rabi'a, ya wane, yana ta kiran sunayensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kiran sunayensu, sai yana ce musu hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin ba ku gani ba abin da Ubangijinku ya muku alƙawari na azaba, ba ku gani ba? Sayyidina Umar sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullah, kana magana da mutanen da sun mutu? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to waɗannan mutanen sun fi ku jin abin da nake faɗa, sai dai kawai su ba za su amsa ku ji ba ne. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To shine qalu na'am. Yace fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Mai shela zai yi shela, mai kira zai kira da ƙarfi, sai ce al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Mana zai kira bainahum tsakaninsu, sai ce me al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin, sai ce la'antar Allah, tsinuwa Allah ya kore su daga rahamarsu, daga rahamarsa. Wannan shine addu'an da zai dinga musu. Ala zalimina akan me? Akan kafirai. Idan aka ce azzalimai, zalunci yana zama kafirci, saboda babu zalunci da yafi girma kaman me? Kaman kafirci. Shi yasa aka ce inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Ba ce inna zulma, sai aka ce inna shirka. Kaga da a ce kowane irin zalunci zai iya zamanto kafirci, to kaga da mun shiga matsala. Saboda me? Ba wanda baya zaluntan kansa a cikin mu. Da Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, amma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗannan su ne suke da aminci ran tashin kiyama, kuma su ne shiryayyu. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka shiga damu, suka ce ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsahu? Wane ne baya zaluntan kansa a cikin mu? Wane ne baya laifi a cikin mu? Sai ya ce ba kwa ganin abin da Luqman ya gaya wa ɗansa, inna shirka la zulmun azim. Anan ana maganan zalunci shine me? Shine shirka. Wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Sai Allah ya ce na'am.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa alladhina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwajan wa hum bil akhirati kafirun. Allah ya ce alladhina yasudduna an sabilillah, su waɗannan kafirai su ne waɗanda suke hana mutane wato bin tafarkin Allah, shine sabilillah. Wa yabghunaha iwajan, sannan kuma suna karkatar da ita wannan hanyar. Wahum bil akhirati hum kafirun, su wato sun kafirce wa ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ce alladhina yasudduna an sabilillahi, su waɗannan kafirai su ne waɗanda suke katange mutane daga bin tafarkin Allah da shari'arsa da kuma dukkan abin da manzanninsa ko annabawansa suka zo da shi. Bayan nan kuma sai zamto suna ƙoƙarin kuma hanyar ma da ake bin, to sai su yi ƙoƙari su karkatar da hanyar, shine wa yabghunaha iwajan kenan. Sai su dinga ƙoƙarin bayan sun karkatar da mutane, sun sa musu wasu abubuwa da shagaltar da su, sa su rabu da addininsu, sai kuma su dinga ƙoƙarin suna kawo muku wani shubuha a addininku, su dinga cewa addininku baya ba da ‘yancin kaza, sai ku zamto kuna ƙoƙarin sai kun kare me kare addininku. Ku ne ya kamata a ce kuna neman a kawo muku hujjoji, to amma kuma sai a dawo kuma ku ne kuke ƙoƙarin kare addininku, kuna nuna addininku addini ne mai son mutane, addini ne mai kaza, addini ne mai kaza. Shine Allah ya ce wahum bil akhirati hum kafiruna, su waɗannan a su sun kafirce wa ranar tashin alƙiyama. Daman kafirai abin su da akwai tashin kiyama. Idan mutum ya yarda akwai tashin kiyama, ai ba zai kafirce ba. Duk wanda ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala zai tada shi, zai masa hisabi, to ba zai kafirce wa Allah ba, saboda ai ya san Allah abin tsoro ne. To amma su suna ganin cewa ranar tashin kiyaman ma kaman wasa ne, kaman ba za a yi tashin alƙiyaman ba. Sai Allah ya ce je gaba.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيميهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai hijabi, akwai shamaki. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wa 'alal a'rafi, wato akan katangan la'arafi akwai rijalun, akwai waɗansu mazaje, ya'rifuna kullam bisimahum, su suna sanin dukkan alamominsu. Wanadau ashabal jannati, sai su ce, sai su kira 'yan aljanna su ce an salamun alaikum, aminci ya tabbata a kanku. Lam yadkhuluha, su ba su shiga aljanna ba, amma wahum yatma'una, amma suna kwaɗayin su shiga aljanna. Wannan ayar bayan a baya-baya kaɗan mun yi maganin cewa 'yan aljanna za su je aljanna, 'yan wuta za su je wuta. To abin da yake faruwa shine idan aka zo yin hisabi, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, idan muka karanta a baya. Idan aka zo aka auna aikin mutum a skeli, Sai zamto sikelinsa ya yi nauyi, ya samu kashi 50 da wani abu ko 51. To kaga wannan mutumin mai ya tsira, za a kai shi cikin aljanna. Sai kuma wanda kuma sikelinsa, ma'auninsa ya yi ƙasa, yana da misali 40 da wani abu, kaga bai kai 50 ba. To shi wannan shi kuma sai a kai shi ina? Wuta. Allah ya tsare mu. To sai kuma wanda kuma makin ɗinsa ya zamanto 50, shi yanzu bai tafi aljanna ba saboda makinsa bai kai a kai shi aljanna ba. Sannan kuma makinsa kuma shi ma bai kai a kai shi wuta ba saboda yana 50 ne. To waɗannan mutanen ya za a yi da su? To su ne sai Allah subhanahu wata'ala wa bainahuma hijab, ko sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya shamaki, katanga tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. To nan wa alal a'rafi rijalun. To akwai waɗansu mutane da ake kira a la'arafi, shine wato katanga da za a yi da ake kira tozon la'arafi. Za a ɗaura su akan wannan katangan. Su ba sa aljanna, su kuma ba sa wuta. Suna hango 'yan aljanna, sannan kuma suna hango 'yan ina? 'Yan wuta. To yanzu su ne za a yi magana a kansu, kuma su ne sunan suran, suratul la'arafi. Menene la'araf? Al'araf a yaren Larabci shine dukkan wani tudu ko dutse mai tudu ko ƙasa ya dinga taruwa, yashi ya dinga taruwa, yayi mai yayi tudu. To shi ake kira mai la'arafi. Fa ana kiran a wannan abin da yake jikin zakara na kan sannan, to shi ma suna kiran shi al'urf da yaren Larabci. To kaga tudu kenan. Yance la'araf sai ya zamto jam'i, sai a ce tuddai kenan, kaga da yawa kenan. To da wasu kuma ana kiran shi tozon la'arafi. Da Allah wannan in za a kiran shi tozo kenan da Hausa. To su waɗannan la'arafin, to su wane ne su la'arafin? Waɗannan mutanen tozon la'arafi. To sai malaman tafsiri suka yi magana kusan guda 13. Amma in ka taƙaita maganganun, waɗansu malamai suka ce su ne wanda da aikinsu mai kyau da aikinsu mummuna ya yi daidai. Kaga shi ne bayanin da na yi ɗazu kenan. Wasu suka ce su ne waɗanda aka kira su jihadi, an kira jihadi sai suka amsa. Da suka tashi tafiya jihadi, sai iyayensu suka ce da su kada ku je jihadi, amma sai suka saba wa iyayensu, sai suka tafi jihadi. Da suka je jihadi sai aka kashe su a jihadi, suka yi shahada. To yanzu su sun yi shahada, sun yi jihadi, akwai ladan jihadi, sannan kuma sun saba wa iyayensu. Saboda idan mutum ya ce zai je jihadi, idan iyayensa suka hana, to bai halatta ya tafi wannan jihadin ba. To kaga kenan su yanzu sun saba wa iyayensu. To ga laifin sabawa, ga kuma me? Lada. To yanzu su wuta za a kai su ko aljanna za a kai su? Sai aka ce su ne al'arafi, rijalun ɗin nan kenan, su ne wannan mazajen. Wasu suka ce kaga wannan duka dai ai in ka kalli abun kamar aikin su ne yayi daidai da me? Da sharrin su, ana ƙoƙarin ya za a rinjayar. Wasu suka ce a'a, ai mutane ne wanda su suna kyautata wa iyayensu ɓangare ɗaya. Yana kyautata wa mahaifinsa amma kuma baya kyautata wa mahaifiyarsa, ko kuma yana kyautata wa mahaifiyarsa baya kyautata Wa mahaifinsa. To kaga yanzu a nan wurin ya kyautata wa ɗaya daga cikinsu. Yanzu idan aka bi ɓangaren uba da ya kyautata masa, ina ya kamata ya je? Aljanna. Idan aka bi uwa da bai kyautata mata ba, ina zai je? Kaga shi ma dai duka dai fassaran, kaga aikinsu ne yayi iri ɗaya. To wannan kaga shine fassara ta farko. Fassara ta biyu sai suka ce waɗannan mutanen wa alal a'rafi rijalun, waɗannan mazaje suka ce su ne waɗanda suka fi kowa falala. Tunda sun fi kowa falala, to su ba za a fara shigar da su aljanna ba, sai an shigar da 'yan aljanna, an shigar da 'yan wuta tukunna me sai a shigar da su. Sai malamai suka ce a'a, wannan fahimtar tasu akwai kuskure a ciki. Dalili shine inda a ce falala yana sa mutum ya yi ƙarshen shiga aljanna, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zamto na farkon shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai fara shiga aljanna, tukunna daga baya sai a dinga mi biyo bayan shi. To kaga ashe inda falala ne, ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kowa ya je ya shiga, kowa sai ya gama shiga, shi da ƙarshe sai me sai ya shiga. Sannan kuma ƙarshen ayar zaka ji an ce lam yadkhuluha wa hum yatma'un, su ba su shiga aljannan ba amma kuma suna kwaɗayin su shiga. To wanda yake kwaɗayin ya shiga kan ya za a ce kuma ya fi kowa falala? Kaga daga nan sai ka ce maganar su akwai me, akwai rauni. Yanzu kaga za mu ɗauki magana ta farko kenan, waɗanda aikin su yayi daidai da kuma me, da kuma sharrin su. To su yanzu a zuwa ajiye su shine wa bainahuma hijab, za a sanya shamaki a tsakaninsu. Wannan shamakin kuma a tsakanin su waye? Shine ko dai ka ce a tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, ko kuma ka ce za a sanya shamaki tsakanin aljanna da wuta. Kaga dai duk ma'anarsu ɗaya ne. To wannan shamakin Allah subhanahu wataala ya faɗe shi a cikin suratul Hadid, faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Shine ranan tashin alkiyama bayan an kai kowa gidansa, to su 'yan wuta za su dinga cewa 'yan aljanna, kuɗan ba mu mana, kuɗan ɗosana mana min haskenku, iktabis min nurikum. Sai su ce ƙilar ji'u wara'akum, sai su ce ku koma duniya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske a duniya. Bana sun za su dinga rama abin da suke musu a duniya. To daga nan ne kuma faduriba bainahum bisurin lahu bab, Allah subhanahu wataala ce sai a sanya wata shamaki, sai a gina tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, wanda 'yan aljanna suna hango me? Suna hango 'yan wuta. Babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al'azab. To shine wa bainahuma hijab ɗin nan kenan. To Allah ya ce wa alal a'rafi rijalun, su waɗannan mazaje waɗanda suke kan wannan katanga, to su aka ce mazaje. Allah ce ya arifuna kullum bisimahum, ko su suna iya gane kowanne da me, da alamarsa. Shine ma'anan simahum. Ko ana cewa sima, ko a ce sima'u, ko kuma a ce simiya'u, duka ana karanta. Amma dai wanda ya zuwa cikin Alkur'ani shine na farkon nan, shine sima, ba wanda yake da hamza ba, sima'u ba. To su waɗannan mutanen za su dinga gane 'yan aljanna da alamominsu, za su dinga kuma gane 'yan wuta da alamominsu. Su wayannan rijal ɗin fa kenan, suna nan suna kan katanga an ajiye su.
Su ba su je aljanna ba, ba su je wuta ba, amma kuma suna gane yin aljanna, sannan kuma suna gane yan wuta. Ta yaya? Shine ta fuskan su. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Yan aljanna za su dinga idan su, fiskan su zai dinga me? Zai dinga haske, zai yi fari. Allah samu. Su kuma yan wuta, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, su kuma fiskan su zai dinga me? Zai dinga yin bakin kirin. Allah ka kare mu. Da wannan alamar su mutanen tozon la'arafi za su dinga gane 'yan aljanna, kuma za su dinga me? Gane 'yan wuta. To anan akwai wata matsala, shine a wannan kan katangan na tozon la'arafi da aka ce wa alal a'rafi, aka ce me? Rijalun, akwai me? Mazaji. To shin a cikin wuta, ai Allah ya ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah ce sai ya cika wato wutan jahannama da mutane da kuma me? Da kuma aljanu. To yanzu sunan da aka ce wa alal a'rafi, to waɗanda aikinsu yayi 50-50 ɗin nan iyaka mutane ne zalla ko kuma har da aljanu? To shine waɗansu suka ce ai iya mutane ne. Suka ce saboda Allah ya ce wa alal a'rafi, sai ce me? Rijalun. Akan wannan katangan akwai me? Mazaji. Suka ce su kuma ai aljanu ba a yi musu alƙawarin za a sa su a cikin aljanna ba. Da Allah subhanahu wata'ala yana bayanin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Sai ce me? Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Kaga da aka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ko ajibu da'iyallahi, ku amsa kiran Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da shi. Ana magana wa da aljanu ne. Idan kun yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, ko idan kun yi imani da shi zai gafarta muku zunubanku, sannan wa yujirkum min azabin alim, kuma zai kare ku daga azaba mai raɗaɗi. To malaman sai suka ce ai kawai Allah cewa zai kare su da me? Daga azaba, amma bai ce me zai shigar da su cikin aljanna ba. To saboda haka kaga yanzu anan ana maganin me? Rijalun innan su ne me? Mutane. Sai ɗaya ɓangaren malaman sai suka ce da ai kun manta, amsan ku yana nan a cikin Alƙur'ani. Ai a cikin Alƙur'ani an kira maza da rijal, kuma an kira mutane da rijal, ana mazaji. Sannan an kira aljanu da rijal. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Suka ce gashi na Alƙur'ani ya faɗa za su dinga neman tsari ga mazaje cikin shaidanu min al-insi, ko annahu kana bi rijalin min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni. Sannan kuma za su dinga neman tsari daga me? Daga mazajen me? Aljanu. To ashe ana iya kiran me? Aljanu da me? Da rijal. Suka ce kuma bari mu ƙara muku wani dalili in ba ku yarda da wancan ba. Suka ce ai Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan. Da Allah subhanahu wataala yake cewa ga wanda ya tsaya ya ji tsoron ubangijinsa yana da me? Yana da aljannatu guda nawa? Guda biyu. Aljanna guda nawa? Guda biyu. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wani ni'imomi ne na Allah kuke ƙaryatawa? Kuke ƙaryatawa dawa dawa, da mutane da aljanu. To kaga ashe su ma aljanu suna da me? Suna da gida. Saboda haka nan wa alal arafi rijalun zai zamto kenan ashe mutane suna ciki, Sannan kuma me? Aljanu ma suna ciki. Wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Sai ce wa nadaw ashabal jannati, sai su ‘yan tozon la'arafi sai su kira, su ce su kira ‘yan aljanna, an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Sai su dinga cewa aminci ya tabbata a gare ku. Wannan shine gaisuwa irin na yin aljanna. Sai a ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. To kaga za su gaya musu haka, wa nadaw ashabal jannati, su ne za su yi kira, za su kira yin aljanna, sai su ce musu an salamun alaikum lam yadkhuluha, amma fa su ba su shiga cikin aljannan ba, su ƴan tozon me da arafi, amma wahum yatma'una, amma ba suna kwaɗayin su shiga aljanna, suna kallon ga ƴan aljanna, su dai sun san sun tsira. Ashe ba ya kawai mutum ya tsira daga wutan ba, in ka tsiran ma kuma kana so ka shiga aljanna. In ba ka mutum sai ya zama yana tsakanin ƴan la'arafi. Amma dai daɗin abin shine ƴan la'arafi daga ƙarshe dai aljannan za a kai su, kaga sun tsira. Babban abin da ka tsira da in dai baka shiga wutan ba, to insha Allah inda za a kai ka dai aljanna ne. Allah ka sa ba ɗan wuta a cikin mu. To kaga nan wurin za su zo a suna kwaɗayi shiga a aljanna, duk da ma dai ba su shige ta ba. Sai Allah ya ce wa idza surifat absaruhum. Na'am.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Sai su ce wa idza surifat absaruhum, lokacin da aka juya wato idanuwansu tilqa'a ashabin nari, suka kalli ‘yan wuta, ƙalu sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qawmi zalimin, kada ka sanya mu tare da mutane azzalumai. Kaga nan wurin idan muka kalli aya da aka ce wa idza surifat absaruhum, idan aka juya fiskokinsu, ma'ana idanuwansu, ai kaga da ana maganar ɗan aljanna ba a ce juya aka yi su kalla ba, ashe ba sa ma wasu su kalli me ɗan wutan ma, tunda sun riga da sun ba su baya, to kar ma su gansu ma, balantana a ce an manta wani a cikinsu. To sai a juya su, kaga sai dole kenan. To idan aka juya su sai su ga ‘yan wuta, shine wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar, ɓangaren wutan inda ‘yan wuta suke. To me za su ce? Faqalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qawmi zalimin, kada ka sanya mu cikin me, cikin mutane azzalimai. Kaga idan Allah subhanahu wataala yana son ka kuma yana son ka da rahama, to Allah subhanahu wataala sai ya baka dama, sai ya baka mafita. Shi yasa wani malami yake cewa idan ka ga da Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, wane ne yake amsa addu'ar wanda ya shiga cikin tsanani, ya shiga cikin matsala, ba Allah ba ne? To sai yake cewa abun mamakin shine idan ka ga Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka yi addu'a, to ai dama yana so ya karɓi addu'an ka ne. Inda Allah subhanahu wata'ala baya son ya karɓi wannan addu'ar, ba zai ma baka daman yin wannan addu'an ba, sai ka shagala. Saboda haka mu dinga yin addu'a, dama ce. To a nan wurin sai su ce rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin. Kaga za su yi addu'a sai su ce Allah kada ka samu a cikin azzalimi. Ma'ana dai har yanzu dai su dai suna neman dai, har yanzu dai suna neman alfarma a dai taimaka musu, rahaman nan dai har yanzu. Daga nan ne fa sai a ce da su izhabu fadkhulul janna, ku tafi ku shiga aljanna, fa inni qad ghafartu lakum, ni na gafarta muku. To Allah ya ce ya gafarta, ko wanda zai ce bai yadda ba ne? Babu ai.
Kaga mutanen tozon la'arafi a abin da za su yi kenan. Sai Allah ya ce mai a gaba. Na'am.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيميهم قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wanada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Mutanen la'arafi, to zan la'arafi, za su yi kira, za su kira waɗansu mutane rijalan ya'rifunahum bisimahum, waɗanda suna gane su da alamominsu. Aka ce waɗannan mutanen suna cikin wuta, amma ta yaya su suka gane su? Su sun gane waɗannan mutanen wasu sanannun mutane ne wanda a duniya an san su, suna daga cikin waɗanda suke faɗa da addinin Allah, suna cikin waɗanda suka yaƙi annabawa, kamar irin su Utuba da aka karanta ɗazu, irin su Abu Jahal, to irin su irinsu irinsu za su gan su a cikin wutan jahannama. To sai su ce musu, qalu, sai su ce ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Sai su ce to ai abin da kuka tara na jama'a da abin da kuka tara na dukiya da abin da kuka tara na mulki da kuma wato irin girman kan da kuke yi a duniya, kuna ji da kanku, kuna ɗagawa, kuna ganin cewa in ba ku ba babu kowa. Sai su ce musu ai bai muku amfani ba, bai wadatar da ku ba. Inda a ce mulkin da suke yi a duniya ya yi musu amfani, to da yanzu a lahira ma suna gaba-gaba. Ai a ce a duniya kana gaba, to kuma shine a lahira ma a ganka a gaba. Idan Allah ya baka mulki, ka mulki mutane a duniya, to ya kamata idan aka je lahira ma kuma su ganka a gaba. Ya zamto adalcinka ya tsiratar da kai. Lokacin da suke shan wahala, rana yake damun su, kai kuma kana gefe kana jin daɗi. Sannan idan Allah ya baka arziki a duniya, kana da arziki, to ya kamata kuma ranar lahira ya zamto arzikinka ya yi maka sanadin a ce gidanka ya wuce gidan mai talakawa a duniya. Saboda ai kamar yadda muka karanta jiya cewa wannan sakayyan za a muku bima kuntum ta'malu, ko za a ba ku aljanna saboda me? Za a shigar da ku aljanna saboda abin da kuke aikatawa. Sannan kuma aka ce ba wanda zai shiga aljanna sai da me? Sai da rahaman Allah. To malamai da suke jam'in maganan guda biyu, wani zai ce ya kama abin ya ci karo, an ce nan da aikinku, nan kuma an ce da rahama. Sai suka ce, sun yi maganganu kusan guda uku, amma magana guda ɗaya suka ce asali bawa ba zai shiga cikin aljanna ba sai da rahaman Allah. Babu wani wanda wai za a ce yau aikinsa ne a ce zai shigar da shi aljanna, babu shi, sai dai da rahamar Allah. Saboda idan ka ɗauki aikin kan gaba ɗaya, idan ka ɗauki wani ni'ima guda ɗaya da Allah ya maka, ko na ji, ko na gani, ko na lafiya, to sai ya ga me in aka ɗaura, to sai ya ga ni'imar ya fi me, ya fi wannan aikin da kai. To sai suka ce amma waɗanda kuma aikinsu zai yi musu amfani a aljanna, abin da ake nufi shine idan mutum ya shiga aljanna da rahaman Allah, to aikinsa kuma shine zai bashi matsayi a cikin aljanna. Ma'ana ka shiga aljanna ya kamata a ce kana daraja na farko ne, amma kai kana yawan ƙiyamun laili, kana yawan salloli, kana yawan azumi, kana nafiloli, kana taimako, kana sadaka, kana jin ƙan bayin Allah waɗanda ba su da ƙarfi.
To kai kuma wannan matakala ɗin ya kamata ka shiga, sai a kai ka matakala na 50. Ai ka samu daraja. Me ya jawo maka? Kaga aikinka. Saboda shi aikin ma zai yi me? Zai yi amfani. Allah ka sa mu shiga a aljanna da rahamarka. Allah kuma ka karɓi ayyukanmu kuma ka ƙara mana ɗaukaka a cikin aljanna. Muna da lokaci?
Aya ɗaya ce zuwa.
Na'am. Wani aya muke? Wana da ashabul a'rafi ko rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum me tastakbirun. Sai Allah ya ce ahula alladhina.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma. Za su dinga cewa ma a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma, mana waɗannan ƴan tozon la'arafi za su dinga gaya ma waɗancan mutanen, waɗancan manya-manyan masu laifi, manya-manyan masu kafirci, za su ce a haƙula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma, ba ku ne kuke cewa waɗannan mutanen talakawa marasa ƙarfi kuna cewa ba za su sadu da rahmar Allah ba? A duniya kuna ganin su talakawa ba su da hali, har ya zamto ana cewa ma idan mutum yana abubuwa na addini sai a dinga ganin kamar mai talauci. Idan mutum yana kiran sallah sai a ce ai dama mai kiran sallah talaka ne. Alhali idan ka je Dubai ko Saudiya ko America ko ina sai ka samu masu kiran sallah masu kuɗi ne. Ashe mu ne muka mayar da abun haka, ba wai abun ne mai haka ba. Sayyidina Umar lokacin da aka ba shi khalifanci yake cewa da ba don khilafa ba, da ba don shugabanci da aka ɗaura mun na al'umma ba, yau can yau can, ya ce da ni zan zamto ladanin masallaci. Saboda me? Saboda falalan da yake cikin mai kiran sallah. To sai su dinga gaya musu haka, a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah, ba wai ne kuke cewa ba za su samu rahama ba. Haka za su dinga gaya musu. Sai a ce musu la khawfun alaihim udkhulul jannata, sai a ce da su ku shiga cikin me? Cikin aljanna. La khawfun alaihim wala antum tahzanun, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Babu tsoro a tattare da ku kuma babu me? Babu bakin ciki. To a nan wurin shine malamai suke cewa daga nan ne za a ce ma 'yan tozon la'arafi kaga udkhulul jannata, ma'ana wancan magana an gama fa a kansu. A haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, wannan wani magana ne daban. Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun, ana magana ne akan me? 'Yan tozon la'arafi. Sai ce ku shiga cikin aljanna, la khawfun alaikum, babu tsoro a tattare da ku. Ai kaga duk wanda ya tafi a matsayin tozon la'arafi, la'alla in ya shiga aljanna ma zai dinga ɗari ɗari, kai ko dai za a ɗan dai ba mu kaɗan ne a sake dawo da mu. Ta ce masa la khawfun alaihim, kada ku ji tsoro, wala antum tahzanun, sannan kuma kada ku yi baƙin ciki na abin da ya faru a baya. Ai kaga zai dinga cewa ta da na sani, da na yi aiki, yanzu ina nan a tsakiya. To wannan tunanin ma kada ya yi. Allah ya riga da ya yafe, in Allah ya yafe kuma shikenan. Shi Allah baya dawo da abu baya. Mu ne yan adam, sai mutum ya yafe, amma wata ran sai ya gori, ko kuma mutum ya yafe wata ne ce da na san haka kake, da me, da ban yafe ba. Amma Allah subhanahu wataala in ya yafe shikenan, an riga da an gama a abun. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure na ƙarancin ilimi da kuskuren harshe Allah ta'ala. Na'am. Na'am.
Kaɗan kaɗan shi abokai magana
Na'am.
Misali da nake so shi ne a fasarar kira akan ce a nemi ilimi ko a China.
Na'am. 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 Ikra'i a nemi ilimi.
A China.
A can yawwa. Eh.
To a yanzu ana bayanin 'yan aljanna da 'yan wuta suna magana. A yanzu za ka ɗauki waya a nan.
Gaskiya ne.
Ka yi maka ga hoton mutum da ke magana.
Gaskiya ne.
Saboda shi ne zai
Zai fito da abun. Na gane.
A lahira da A duniya ma kenan.
Gaskiya ne. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Ma'ana an sake fito da abun ne fili.
Allah ya ƙara.
Cewa da ake yi ranar tashin alkiyama, 'yan aljanna za su dinga magana da 'yan wuta, wanda har wani yana ganin cewa to ya za a yi aji. To shine ake cewa ai yanzu a duniya ma mu mun zo wani lokacin da mu kan ya kamata a ce ma ba sai an mana bayani ba za mu gane. Ma'ana ba sai an yi dogon bayani ba, tunda yanzu mutum yana garin nan zai iya kiran wanda yake China, wanda yake America su yi magana, har ma su yi video call, yana kallon shi yana ɗaga hannu, shi ma yana kallon shi yana ɗaga hannu. To kaga ashe mu a wurin wannan abun mu ne ya kamata mu fi wa'azantuwa da wannan ayar. Shi yasa Alƙur'ani yana magana da kowane zamani. Yanzu su waɗanda suke wancan zamanin sun fahimci abun iya fahimtar su. Yanzu mu kuma da muke wannan zamanin kaga za mu fahimci abun iya mai fahimtar mu. So wanda suka zo gaba da mu kuma su ma za su fahimci abun sama da me da mu. To wannan shine Alƙur'ani, baya tsufa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan gaskiya fa'ida ce sosai. Allah ya saka da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أواهين منيبين. Ya Allah ta'ala, ka cikin iyayenmu ka yafe musu ka gafarta musu. Allah ta'ala, ka cikin iyayenmu ka yafe musu ka gafarta musu. Allah ka gina musu gida a cikin aljannatul firdausi. Allah ta'ala, ka gina musu gida a cikin aljannatul.